Bismillahirrahmanirrahim. Jikar Maguzawa, babi na shida. Salamatu ce ta ajiye Abid, ita ma Aziza ta ajiye Humaira. Yaran suka hau ihun kuka saboda ƙiwa, amma haka su Aziza suka fice tare da barin gidan abinsu, duk da cewa a ransu son yaransu da tausayinsu sun cika musu zuciya. Amma hakan bai hana su tafiya ba. Abba ya ce, "Kai, wannan yara da kukan tsiya suke." Ya ja tsaki ya tashi tare da haurawa sama abinsa. Umma ma miƙewa ta yi tare da kallon Humaira da ta faɗi saboda kuka, tana miƙa hannu inda ta ga mamanta ta bi. Tsaki Umma ta ja ta ce, "Yarinya, ki dinga kuka haka sai ka ce ana yanka ki, shegen kai kamar na kwaɗo. Jawad, ka sani ko ka ɗauki nani dole fa sai ka yi aure, saboda nani akwai mugun hali. Ni dai ba zan iya ba, amma kai dai ka sani." Tana faɗar haka ta wuce sashen mijinta, aka bar Jawad da yaran suna uban kuka a falon. Binta mai aiki ya ƙwallawa kira tare da ɗaukar Abid ya lallashe shi tare da miƙawa Binta shi ya ɗauki Humaira ya ce, "Zan biya ki kuɗi masu yawa, duk rintsi ki kula min da ƙannena." Binta ta ce, "Zan yi ƙoƙari, duk da cewa wata rana Umma tana hana ni shiga ɗakin yaran." "Ki yi ƙoƙari dai please." Ta ce, "Insha Allahu." 30,000 ya bata ta karɓa tana godiya. Fita ya yi direct office ya wuce. Haɗaɗɗen building ɗinsa ya je wanda ke Lekki, Lagos. Yana zuwa ya sallami kaf ma'aikatansa, sannan ya shiga lift zuwa hawa na huɗu inda ofis ɗinsa yake. Ba ƙaramin haɗuwa building ɗin ya yi ba, komai glass da glass. Ofis ɗinsa kuma komai na ciki fari ne ƙal, ko'ina ƙamshi da sanyi ke tashi. Ofis ɗinsa ƙaton gaske har da falo da bedroom tare da toilet. Wasu takardu ya kwashe kawai sannan ya fito ya bar ofis ɗin zuwa gidansa da ke Banana Island, Lagos. Unguwa ce ta sai wanda ya isa ya gagara. Yana driving yana magana shi kaɗai. Ido ya lumshe tare da furta, "Wai aure zan yi? Jawad da aure, duk adana jikina da nake." Tsaki ya ja kawai sannan ya ce, "Ko na ɗauko nani ba kamar matar gida ba. Matar gida ita ce mai sa ido me nani za ta musu." Haka ya dinga zance shi ɗaya har ya isa katafaren sabon gidansa da ya gama tsara shi. Yana zuwa duba gidan ya yi kafin ya zuba furnitures ya fito. Ya shiga mota, mai gadi ya buɗe masa gate ya fita ya koma Ikeja GRA inda yake zaune a haɗaɗɗen gidansa. 'Yan aikin gidan dukkansu maza ne, mai girkinsa ce kawai mace, Yare ce mai suna Dina. Yana shiga ya iske ta shirya masa abinci, dining ya wuce bayan ya ci lafiyayyen abinci samansa ya haura tare da sheƙa wanka ya ɗauro alwala a shirye cikin jallabiya sky ya wuce masallaci saboda magariba ta gabato. Najila tuni ta bar ƙauyen kakannin nata ta koma cikin Kano gidanmu har mun yi nisa ma da fara zancen SSCE exam. Yau Friday ba mu da exam. Ina zaune Ummiya ta fita unguwa, Daddy yana wurin aiki, sai ga ƙawata Farisa da Hamziya sun yi sallama sun shigo. Ina murnar ganin su na ce, "Daga ina haka? Mu shiga falo." Farisa ta ce, "Ke dakata, dakata ki ji. Jawad mai sadakar kuɗi a kamfani ɗinsa da ke Kano gobe za a yi wa mutane interview, zai ɗauki ma'aikata masu digiri da NCE. Kin san abin farin cikin?" Na ce, "Yi sauri don Allah ki faɗa min, dama ina neman kuɗi ido rufe." Farisa ta ce, "Abincin 'yan gayu ake bayarwa a ciki. Duk abin da mutum yake so kyauta zai karɓa in dai interview ya je. Naman kaza kala-kala, Ƙwai, zabi, fried rice, sakwara, snacks, ke abinci dai an ce a reception ɗin cikin building ɗin ba abin da babu. Kuma in dai ka je interview kyauta za ka ci ko mene. Hamziya ta ce ba za ta je ba, tsoro take ji, ko secondary exam ba mu gama ba. Da me za mu je interview? Dariya na saki ina murna na ce, kin tabbatar kyauta ne? Yaya na je fa last year, shi ya bani labari. Yaushe za a fara? Monday ƙarfe 9 na safe. Na ce ki zaɓo kayan sallah mu shirya mu je, kin tabbatar abincin 'yan gayu ne kuma har da nama? Ta ce eh. Hamziya tana kallon mu ta ce Allah ya shirye ku. Na ce amin. Kin ga Farisa, ni zan je interview da takardu. Ke ki ɗauki certificate ɗinki ko ma na menene, mu samu file mai kyau mu zuba mu je, sannan mu ɗau wanka saboda raini. Nan muka gama shirye-shiryenmu, Hamzi sai dariya take mana. Ko da Ummiya ta dawo ban faɗa mata ba. Allah ya sa satin kaf ba mu da exam. Ranar Monday da wuri na gama aikin gida, na ci wanka, na shirya cikin wata atamfata sabuwa, ɗinkin riga da skirt maroon da black color. Na sa takalmi da jaka black da mayafi na. Na ebo takardu biyu na zuba a fayil ɗina. Ummiya ba ta da teaching ranar. Kallo na ta yi ta ce ina zuwa haka? Na ce makaranta za mu je, za a mana wani lesson. Mantawa na yi ban faɗa miki ba jiya, su Farisa suka zo suka faɗa min. Ummiya ta yarda da ni ta ce a dawo lafiya, na ce amin. Ta bani 500 kuɗin napep da na abinci, na karɓa na fita. Ban tsaya ko ina ba sai gidan su Farisa. Ina zuwa na ganta ta fito ma ta sha lace ɗinta, ita ma ta yi kyau. Ta ɗauko takardu a fayil. Na ce wane takardu kika ɗauko ke? Ta yi dariya ta ce JSSCE certificate na ɗauko da indigene form sai certificate of birth. Na ce ni kuma common entrance ne sai certificate of birth da state indigene. Dariya muka sheƙe. Na ce shi yasa yau ban ci komai ba, za mu ci kaji. Tafawa muka yi sannan muka tafi tare da shiga napep. Muna zuwa muka iske mutane dukkansu maza ne ba mata sai mu. Sun cika bakin gate. Securities ba su bari sun shiga ba. Ya haɗu wajen sosai, muna tsaye mu ma ka rantse takardun arziki muka ebo. Mazan har wani magana ake mana, kuma interview kuka zo? Na ce eh wallahi, gashi ma na ga ba a buɗe ba. Allah ya sa kar a bar mu jira. Suka ce haba ai oga yana zuwa za a buɗe mana. Allah ya sa, Allah ya sa muka ce. Ba mu daɗe ba sai ga wata mota mai rai da motsi ta yanko ciki, ana cewa ga oga nan. Haka aka wangale masa gate. Direba da ke driving ya shiga da mota. Bayan minti 15 aka buɗe mana gate tare da cewa masu interview su shiga. Muka shige ciki, wani hanya aka bi da mu muka haura sama. Mutane ko 50 ba mu kai ba. Sama aka hau da mu muna ta kallo. Farisa ta ce ko yanzu kasuwa ta tashi ɗan koli ya ci riba. Mun sha kallo. Wani wajen cin abinci aka kai mu aka ce kowa ya karya. Farin ciki ya kama ni. Muka zazzauna, ƙaton waje ne haɗaɗɗen restaurant. Kujeru da tebul haɗaɗɗu, ma'aikatan suka zo suna tambayar kowa abin da za a kawo masa. Suna zuwa kanmu na ce kai bawan Allah, ka tabbatar akwai lunch? Yana murmushi ya ce sosai ma kuwa. Na ce kawo mana komai na wajen. Baki buɗe ya ce komai? Na ce eh, komai da ake ci kowacce ka zuba mata a gefe. To ya ce ya tafi. Ba a ɗauki lokaci ba sai gashi ya dawo da ƙaton plate kowacce shaƙe da abinci iri-iri, chips a gefe, yam and eggs with sauce.
A gefe, ga wani pepper chicken, wani snacks kala biyu a gefe ya ajiye mana, ya koma ya shaƙo wasu plate ɗin da abinci iri-iri ya ajiye mana. Ya koma ya kawo wani plate ɗin na farfesun naman rago daban. Ya ce, "An gama, Hajiya." Ya juya zai fita, Farisa ta ce, "Tea ɗin fa?" Ya ce, "Sorry." Ya koma ya kawo mana. Na ce, "Juice da ƙarfi." Ya kawo juice da ruwa, sai kallon mu ake yi ana gulmar mu. Muna ta washe baki. Na ce, "Farisa, mu fara." Ta ce, "Tsaya a irga uku." Ta ce, "One, two, three, start." Muka fara ɗuri. Bismillah na ce, mu yi addu'ar abinci. Allah ka sa abinci ya zauna lafiya a cikinmu, ya mana amfani. Sai muka shiga ciki ba ji ba gani. Ina cin kaza na ce kar mu bar komai sai mun yi ƙara'i. Mu ci yadda ko tunawa muka yi sai dai mun dinga jin daɗi. Farisa ta ce, "Ai gyatsa ma idan na yi sai na ji ƙamshin naman nan. Banza ta faɗi, na ji an ce sai ya yi sati yana interview. Kullum sai mun zo don irin wannan abinci." Muna ta ci na kalli ɗaya daga cikin ma'aikatan na ce, "Ƙaro mana AC." Ya kuwa ƙaro ƙarfinta. Mu ci wannan, mu ci wancan, sai da muka cinye komai tas. Muka shanye komai, ruwa ne kawai ba mu sha ba. Toothpick na ɗauka ina sakace haƙorana, na kuskure bakina da ruwan, sannan muka zauna muna hutawa. Cikin mazan suna ta mana dariya mun lashe komai, wasu suna ta mamaki. Sai da muka huta sosai sannan na ce a kawo fruit salad. Na ƙwala da ƙarfi. Masu ba da abinci suka sake kawo mana. Farisa ta ce, "Menene ya rage ba mu ci ba?" Na ce kofi. Nan ta ce a kawo kofi, suka kawo, muna ƙarawa a hankali yayin da tuni an tafi wajen interview. Fitsari tuni ya fara kama ni, amma na daure abina muka tafi inda ake kiran mutane. Suna shiga shaf shaf ya gama da mutane suka tafi yin lunch. Sai mu kaɗai aka ce mu shiga. Farisa ta ce, "Wallahi ba zan iya shiga ba, ai abin kunya ne, dama ni girki ne ya kawo ni." Na ce, "Tab, ai ni sai na shiga ko ba zan na ba ta amsa lokaci na tsani na ga mai kuɗi yana hutawa." Farisa dariya ta yi.